Biye ma a sharare irin su Rarara, to na farko dai zai janyo wa ita jam'iyyar da yake ƙoƙarin tallatawa baƙin jini, kuma ɗan jam'iyyar da ake tallatawa a wannan jiha ta Gombe, to an ja maka baƙin jini, za a tsani jam'iyyar ka. A yanzu jan kunne ne tare da yin nasiha ta musamman zuwa ga mawaƙi Rarara, kamar yadda ake kiransa ko kira kansa, musamman a game da cin mutunci da yarfe da ƙazafi da ya yi wa babban malaminmu Profesa Isa Ali Pantami, domin kaɗai ya fito takara na neman kujerar wato zama gwamnan jihar Gombe. Wannan bawan Allah ya yi ƙoƙarin cin mutuncinsa saboda gwamna na yanzu da wanda ike nema a wata jam'iyyar ta daban, ana tunanin sun mishi wata kyauta wanda ya kamata ya zo ya ɓata sunansa. To a tsakani da Allah, abinda muke jan hankali zuwa ga kai wannan mawaƙi shine, na farko ka tuna malami ne shi, ko da ya shiga rigar siyasa, ya shiga siyasa ne da manufa ta addini, ba ya shiga siyasa mai da manufa irin taku domin ya yi kuɗi ko don ya ƙara kuɗi, ba don komai ba. Saboda Malam Isa Ali Pantami, ni da nake magana na san shi tsawon shekaru fiye da shekara 30. Mun yi harkar MSS da shi, ko ba lalle ne ya iya tuno ni ba, amma mun yi gwagwarmaya da dama a mataki na MSS. Mun kwanta waje ɗaya, an yi gwagwarmaya waje guda, an yi faɗi tashi wajen al'amura na ƙungiyar ɗalibai musulmi ta Najeriya. A yayin da mu ne za mu iya faɗin wani abu a game da wasu daga cikin halayensa tun yana ainihin wato bai kai yanzu ba har zuwa yanzu da yake kai. Bawan Allah ne wanda ba mu masa tunanin komai sai ni tsoron Allah da kuma yi masa kyakkyawan tunani akan wannan al'amari da ake zarginsa da shi ba gaskiya ba ne a iya abin da ya bayyana gare mu. Kuma Allah ta'ala ya masa baiwa, baiwar da in kuɗi yake buƙata, to alhamdulillah, Allah ya masa baiwan dukiyar da har ya koma ga Allah, Profesa baya bukatan komi a wurin mutane irin su Rarara ko iyayen gidansa. Sanin kanmu ne, daga ƙasar Saudi Arabia yana koyarwa a jami'a a Saudi Arabia, da irin albashinsa duk an faɗa ma kafin ya baro, da irin abin da yake karɓa ya bari ya zo ƙasar nan domin ya zo ya taimaka. Wanda marigayi tsohon shugaban ƙasa, muna sane da cewa irin ƙoƙarin da shi profesa ya yi na ya ga cewa an kiyaye wasu abubuwa na addini, daga nan al'umma suka fara tsanarsa. Bari mu fito da wani misali guda ɗaya. Idan za mu iya tunawa, a lokacin da profesa suke tare da marigayi tsohon shugaban ƙasa, ya yi ƙoƙarin hana shugaban ƙasa ya gaisa da mace, har aka yi ta yawo da wani bidiyon. To kun ga wannan akan wani bidiyon, to mu da muke bibiyan al'amuran yau da kullum a mahanga ta addini, to wannan abin har a faɗin shugaban ƙasan Amerika sai da aka ga wato cewa wannan abin barazana ce, cewa wannan mutum yana da kishin addini har ya hana shugaban ƙasa gaisa da mace. To ita wannan mace ma an ci mutuncinta, ya kamata a ɗaukaka wani abu dan ne maganar akai. Kuma sannan an ga cewa ba zai taɓu ba a wannan ƙadamin saboda matsayin shi a wajen shugaban ƙasa. A'a, akan kawai ya nuna zai amsa kiran al'ummar jiharsa, sannan yana da wani gudunmawa da zai iya bayarwa, yana da ilimi, yana da dukiyar duka. Rara da kake wannan magana, kake kawo maganganu akan cewa gidansa na Jabi, gidansa na Maitama, gidansa na ina ne, saye ko bashi aka yi. Kaga wannan kai ya kamata a tuhuma. Shi an san yana da sana'a, an san da kuɗinsa ya dawo ƙasar nan, wanda a lokacin albashin da ake biyan sa ya fi shugaban ƙasar mu albashi mai kyau, amma ya bari ya zo ya anshi shugaban wata ma'aikata, daga baya ya zo izan minista. Da haka in gidaje 1000 profesa yake so in mallaka a Abuja ko a gaban Abuja, haka na cewa yana da gida a Jidda, to Jidda ma Abuja ce? Kaga kenan ashe kuna yi masa bita da kulli, kuna bibiyarsa Don ku yi masa yarfe irin na 'yan siyasa da kuka saba yi. Ku zagi wannan yau, ka yabi Buhari, ka ce a zaɓe shi, ka ce kowa ibada kati, a sai kati don a zaɓi Buhari, ka ce za ka saki wata waƙa saboda kai dujal ne. Ka zo kai waƙan Buhari ya gama tenuwarsa, ka zo ka zagi Buhari, ka zo ka ce Buhari ya kashe ƙasa, bayan ku ne ku cincida a kashe ƙasar, idan har zancen ka haka yake. Sannan kuma sai yanzu dan an janyo ka ana so a yi da kai, an baka wasu abubuwa, sai ka zo ka ci mutuncin mai mutunci. To ba za mu ƙyale ka ba. Malamin addini ka taɓa, kuma naman malamai dafi ne. Malam yana da record mai kyau, kai ko baka da record mai kyau. Bal ma ga sana'a ga abin da ta nuna, mawaƙi ne kai a sharari mai tambele da inna nayi. Saboda haka a hirɗinka jan kunne ne, nasiha ne, ka ji tsoron Allah. Kuma ka ce dama alhaki fifiyo ne, to tabbas wani alhakin sai ya bi ka, saboda ka yi tuciyar cewa kai ma ɗan malamai ne, jikan malamai, kuma kai ma tsohon gardi ne, don har a garinmu ka zauna Ikara. Shi na faɗi sunan garin Katsina, har tsangaya ku na sani, har gidajen da kai bara mun sani. Saboda haka ka zo ka yi ƙolanta, ka yi gardanta, ka sani kai ma albarkacin ƙur'ani kake ci, domin hatta waƙe-waƙenka da ajami kake rubuta, saboda babba boko. Shi kuma kana mai hasala dan yana da boko, yana da ƙur'ani, haddar da ima ba irin ta malamin ka bace, hadda ce ta musamman. An baka kuɗi ka cin mutuncin masu mutunci, to ba za mu ƙyale ka ba. A hirɗinka, maimakon kai goyon bayansa, domin shi ɗan yankinka ne kuma ɗan jam'iyyarka. Me jam'iyya? Jam'iyyar addini. In na ce jam'iyyar addini, ma'ana mai manufa ta addini, ba wai jam'iyyar ce ta koma sunan addini ba, manufar muke nufi, manufar muke nufi. Da waɗanda suke sukansa da maganganunsa na baya da iya a matsayinsa na ɗan adam zai iya kuskure, kuma shi ma ko a wancan lokacin aikin jam'iyyar da mummunan yanayi da a jefa al'umma da kuma cizguna musulmi da aka yi a yankin Plateau da wasu wurare, su suka harzuka malam i wannan, kuma kowa ya zai wannan abu. Saboda haka ina daga cin abin da ya kamata mu sani, biye ma a sharare irin su Rarara, to na farko dai zai janyo wa ita jam'iyyar da yake ƙoƙarin tallatawa baƙin jini, kuma ɗan jam'iyyar da ake tallatawa a wannan jiha ta Gombe, to an ja maka baƙin jini, za a tsani jam'iyyar ka, za a tsani abin da kake nema, domin ku ne kuka kawo shi, kuka ba shi a kyautan wurare, ku janyo 'yan Kannywood, ku ba su filaye, ku ba su kuɗaɗe don a zo a ci mutuncin malam. To malam yana da darajar shi, darajar shi kuma alaƙa shi da littafi mai daraja ne, saboda Ubangijinmu subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka shi ya saukar da wannan littafi, kuma malam ya haddace littafin, yake mai littafin hidima, yake fassara shi, yake gaya wa duniya. Alaƙa shi da wannan littafi, to Allah ba zai wulaƙanta shi ba. In za ku soke shi kila a wani kuskure a siyasance da iko na abu can daban, amma ku ɗauko sharri ku yi masa, ku siffanta shi ɗan giya, ɗan maye, sata, a'a ya saci gida, ya saci gidan waye, ya saci gidan waye, EFCC ta aiki. EFCC marasa kan gado ne a gaya maka, ko bugaggu ne su? An gaya maka EFCC mahaukata aka tara, ba su da ilimi, ba su da hankali. Tun yana kan kujeran mukamin shi na farko, EFCC ma suka saba da shi, abokansa ne ta fuskar aiki, shi zai gayyace su kansa su zo su bincika su ga yadda aikin shi ke tafiya, su ba shi shawara, har ya zama minista. Inda da wani abu za su fito su bayani ai. To ko da yake irin wannan abun kuna haskakawa ne domin ita gwamnati mai ci ta yi masa bita da kulli, a ƙirƙiri wani abu ma a yaɓa masa. To malam ya fi ƙarfinku da izinin Allah. Mutuncin malam a kare ki. Sannan kuma muna bayan dukkan wani malami ko wani mai ruhin addini wanda zai taimaki al'umma ba tare da nuna wariya ba. Jihar Zamfara muna goyon bayan abokinmu Dr. Abdulmutallib Al-Musawi, muna goyon bayansa.
Muna goyon bayan wanda ko da ba malamai bane, amma sa da ruhin addini. A jihar Bauchi muna da irin su sanata a distinguished Sanata Shehu Buba, mutumin kirki ne, mutumin Allah, ya taimakon al'umma, kuma har wasu daga cikin Kiristoci da suke sukansa ya taimake su. Mun ji wannan labarin. Sannan a Gombe muna da professor namu, Professor Isa Ali Pantami. Insha Allah ta'ala, dubi da cancanta da nagartar wa'annan da waɗansu ma a wasu jihohin wanda ba ambata ba, to duk muna goyon bayan su, matuƙa sa da ruhi na addini, tsoron Allah zai sa su ƙoƙarin ceto al'umman yankin su domin su samu ingantaccen rayuwa, su samu dama su yi addini, su bauta wa Allah, su yi walwala daidai gwargwadon abin da Allah ya ba su iko. Wannan shine abin da muke nufi. In mun faɗi haka kuma, ba muna nufin cewa su professor mala'iku bane, ba su kuskure ba. A su da su gaji matsaloli ma kenan, kafin a warware dole sai an kuma samun kai a wasu abubuwa na tuntuɓe, kuma 'yan adam ne su, ba mala'iku bane. Amma za a fi samun sauƙi fiya da waɗanda suke da nisa da alaƙa da littafin Allah, nisa da fahimtar Allah da tsoron Allah. Wannan shine abin da ya kamata kowa ya fahimta. Ƙungiyar shedanu a siyasa sun taso haikan suna faɗa da masu addini, kuma wallahi kifi na ganin ku bai ta koma. Muna kallo kuma muna bibiya. Duk inda kuka sa ƙarfe, wallahi sai mun ciro shi. Duk inda ku binne wani abu, kuna media, muna media, ku shiga a zuba mu je zuwa. Masu addini insha Allah sai sun tasirin addini da imanin musulunci, hatta wajen yin adalci ga wanda ba musulmi ba. Wanda ba musulmi ba ya gamsu cewa lalle musulmi mutumin kirki ne, lalle malamin addini mutumin kirki ne, kamar yadda su suke yarda rabaran rabaran, fasto fasto su hau mukamai, su gwamnoni, su komai, su ba sa cin mutuncin nasu. Shine mu namu ba za mu iya ɗaura gindi idan mutum yana da ra'ayi kuma yana da capacity da zai iya ba. Ba ma goyon ba duka malamai su shiga siyasa, amma wanda ya ga zai iya kuma sannan yana da capacity, yana da yadda zai ya san abu, to madalla, kuma mu je zuwa, domin za su gwada misali kuma su ba da kyakkyawan abin koyi. Muna goyon bayan irin wayannan. Muna goyon bayan kuma malaman da su ba su shiga ba, amma sa ɗalibai da za su iya gaya musu su ji, su ma su tura su je su yi mana wakilci, su nuna kyawun musulunci. Da'awa ce ma, su nuna musulunci a aikace wajen yi shimfiɗa adalci da yin abin da ya dace. Saboda haka, Rarara, ka kiyayi taɓa malamai irin su Professor Isa Ali Pantami. Ka kiyaye su, ka kiyaye su. Wannan shine maganar gaskiya. Kuma lokacin da ka samu ɗan kaɗan ne, za a zo a yayin ka za a gama. Saboda haka ka kiyaye. In baka kiyaye ba, to mu je zuwa. Allah ya shirya ka, kuma ya shirya dukkan wasu 'yan baran nanka da ɗalibanka masu koyon cin mutunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.